Barkanku da zuwa MI Khalil Hausa Fashion TV. Ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sababbin videos.
Assalamu alaikum yan uwa, barkamu da sake kasancewa da ku cikin wani sabon bidiyo, inda a yau zan muku bayani wannan style din da ya yi ta yawo a social media. Ana yawan tambaya me aka yi amfani da shi. So wasu sun sa cotton bias, wasu sun sa dolphins, wasu sun sa kowa dai me dai. So insha Allah ni dai a ta fahimta a yadda na yi shi din, kuma na ga ya fiti ya ba da ma'ana, kuma na ga ya yi daidai da yadda style din yake, zan yi bayani. Kamar yin ci gaba da wannan shine farkon zuwan ka ko zuwan ki wannan channel mai albarka, muna roƙo a danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa, sannan a danna mana liking kuma a yi mana sharing. Sannan masu son koyon ɗinki a online ko su shiga group ɗin tambaya da amsa, sai su neme mu a lambar wayar mu da ke kan wannan bidiyo 07063797571. To wannan style kamar da muku bayani cewa an ta tambaya akan yadda ake yin shi, ya ɗan yawo kwana biyu bayan bayan nan, ko in ce har yanzu ma shi na kan yawo a YouTube ko in ce a Facebook da group na WhatsApp akan style ɗin. So mun ta bayani, wasu an ce ma wasu dolphins ne sun yi da dolphins, wasu kuma sun yi da cotton bias, wasu kuma sun yi da komai. So amma ni na ji ma na ganin kamar na ji an ce har wanda ya ɗinkin ma kanshi an ce wai ya ce ya tunko ne, yayi aikin tunko ne. Amma ni kuma gaskiya a dai yadda nake bidiyon nan yake, gaskiya ba tunko ba ne, phonis ne kamar yadda ni na ɗin nan. Da farko za a yanka riga A shape, za a yanka riga A shape. Bayan yanka riga A shape za a kai wajen mai kwado, zai yi kwashe kawai kuma kamar haka. Gashi bayan na yanka A shape ita na kai an yi kwado. Kun ga wannan kwado ne aka yi, kwado ne na aiki design. Za a yi kwashe guda huɗu, bai aikin zai kwashe guda huɗu kamar haka, guda huɗu, amma wani zai hau wani, wani kan wani, wani kan wani, haka zai yi su. Sannan shababa, bayan gama aikin kuma za a sa shababa, shababan two color, za a sa guda huɗu shababa, nan guda ɗaya, nan tsakiya guda ɗaya, guda biyu tsakiya za a sa tsakiya, tsakiya guda biyu, nan ma guda. To shi wannan guda ya sami, to da yake kuma ina sauri ne aikin za a yi amfani da shi yanzu nan, shi yasa ban bai shi na ce aka guda ba. Kamar da kuka gani ɗin nan, wannan guda ne. Kun gani, kun ga aikin. Duk wanda ya kalli wannan aikin, ya kalli wannan bidiyo, so ya san aikin aiki ne ake yi, ba wai dolphins ba ne ko cotton bias ko kuma tunko. Kamar da aka ce mini ai wanda ya aikin kanshi ya ce wai tunko ne yayi. To amma ni dai gaskiya a yadda ni ga wannan hoton bidiyon ban ga alamun tunko ne aka yi ba. Yawwa, kamar da kuke gani a farko wannan bidiyo. So wannan rigar kenan, da kun yanka rigar an kai mai aiki, shi zai hidda wannan wuya da wannan sai gaba ɗaya. Ku kawai ya ku yanka, in an yanka an dawo sai kuma a haɗa. So kun ga bayan na ga na yanka na kai aiki nan kawo na haɗa na yi landing, kun gani na yi landing nan wajen wuya take shi kawai na yi landing ɗina kuma turn up ne, kun gan shi. Sai hannun rigar, su kuma hannun rigar kun gan su, kun ga hannun shi ma a yadda na yanka hannun nawa, kun ga hannu shi ma aiki ne. Wannan hannu mun yi bidiyo yadda ake yanka angle hand, hannu ne mai shape ɗin angle. Mun yi bidiyo, a duba cikin tsohon channel ɗinmu, akwai tsohon channel ɗinmu mai suna MI Khalil Hausa Fashion TV, akwai bidiyo yadda ake yanka angle hand shape ɗin haka. Yawwa, shi ba bayan yanka hannun, bambancin su kawai shi nan bayan yanka angle ɗin, bayan an gama yanka angle hand ɗin complete an ƙare kamar haka, to za a zo na a ɗauki yanka shi ɗan je kamar shi ɗan je haka. Misali in zo nan sai ya ɗan shiga. Bari muku misali da ɗan wani ƙaramin ƙyalle haka. Misali wannan shaddan, misali yanzu a ce a ɗibi a faɗin hannun, faɗin hannun da zan auna muku, a ɗibi ƙyalle zai amfani da shi kamar 17 gida biyu, 17 gida biyu. In an ce gida biyu 17 kamar kenan 34 kenan gida biyu, shi ne za a yanka hannu da shi. Misali mu ɗauka wannan hannu ɗaya ne, amma mu ɗauka 17 ne, ma'ana faɗin shi haka kenan 17 haka faɗin shi. To sai a zo a yanka hamutta, hamutta kamar da saba yankawa na kowa na yadda girman yadda da girman wanda za a yi ma. Misali mu sa bai mu haka, mu ce haka. Misali haka ne shine faɗin hannun wanda zan yi ma. Bayan na yanka hamutta shi haka, Sai in zo in cire faɗin saman hannuna, in sa kamar misali a ce in na manya ne, misali a ce kamar a sa inci 9 ko 10 ko 8, ya danganta da nawa za a sa. To mu ɗauka nan da nasa inci 10 ne, daga nan kawai sai a haka sai a fita. Duk wanda ya kalli bidiyon angul haɗina ya san haka ne bidiyon yadda ake yanka hannu. So bayan an yanka hannun kamar haka, an buɗe ya fito kamar haka, to sai a sa rula. Rula. Sai a sa rula a ja layi. Wai yanka yanzu ka canza benci. Sai a sa rula a ɗan ja layi kamar haka, misali kamar haka, kun gani kamar haka, ba da yawa ba, yankan ba da yawa ba. Ya ka zo da nan sai ya zo haka, nan sai ya ɗan shiga ɗaya kwaf, ya ɗan shiga ciki. Gani? Kun ga ya ƙishe sai kaɗan, misali sai kamar haka. Shi wannan za a yanka ne a kawai kwaɗon, kun gani ko? Kun ga ya buɗe, kun gani? Kun ga yadda hannun yake. In na manya ne da an yanka shi zai dawo. Da an gama mai kwaɗo shi kuma kawai zai ɗauko kwaɗonsa daga nan ya ɗauko shi ya zo sai nan cikin hamurta, sai cikin kafaɗa, shi ma nan ya ɗauko shi ya je. Kamar yadda kuke gani in nan. Kun gani? To sai a yi landing, landing ɗin shi in an kula ga bidiyon wani matar hannun bai da landing. To amma ya iya landing saboda ya koyo shi idan aka yi ma hannu landing zai fi lasting. Zai fi lasting wajen hamuta. To sai wannan ɗan zare-zaren da yake saman aikin, wannan sai da su ake yi, wannan ƴan layu-layun da ake sayarwa, na wace sunan su. Ni dai a inda nake ana sayar duk guda ɗaya 250, su guda 10 su ne za su yi kala ɗaya. Misali ga suna siyo ni, kun gan su, ga sunan guda 10. Wanda ya kamata a sa, kamata a samu kalar wannan kwaɗon, to amma da yake ban same su ba sai brown. Su kuma sharabar da aka sa wajen brown ɗin, wajen aikin brown ce, shi yasa na su wannan. Kun gashi nan, yanzu nan kawai da tela za a kafe guda nan gaba guda huɗu, za a sa guda huɗu gaba kamar haka. Sai ga hannuwa kuma guda uku uku, kawai a seta shi yadda zai yi guda huɗu ɗin, a seta shi zai yi guda huɗu har ƙasa. Sai hannuwa su ma su kuma guda uku na hannuwa guda uku. Misali nan sama wajen shoulder guda, sai tsakiya guda, sai kuma ƙasa hannun guda. So wannan shi ne da wannan style ɗin yake. In ga style ɗin ba ta ɗinka ba ko, to style ɗin ba ta ɗinka ba ne, kawai na bayani ne. Sai a je wajen masu kwaɗo. Amma kuma idan an so za a iya shi da cotton bias, cotton bias ma zai yi shi, sai dai ba lalle shi duka ba haka ba. Sannan idan kuma an so za a yi shi da dolphins, amma dolphins idan an yanka dole sai an sami shi hasty kamin ya iya ba da ɗan wannan kawai kaurin. So amma dai asali aikin dai kwaɗo ne yawa. Kuma in zan yi wanda za a yi mana dolphins ko cotton bias, insha Allah shi ma zan muku bidiyon sa. Wannan shine ƙarshen wannan bidiyo, da fatan kun ji daɗin wannan takaitaccen bayani. Mun gode ƙwarai, sai mun sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo na gaba.